Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Humaira, babi na 26. Ta ciro wata doguwar takarda daga bra ɗinta ta nuna min wani dogon list ɗin sunaye, ta ce, wai duk layi suke a kaina. Wai duk sun ba ta kuɗi, jira take kuɗin ya kai adadin abin da ta saka ran samu a jikin dakta sannan ta fara turo su. Nan fa na fara mata hauka, na samo zagi masu kyau na ɗora mata ita da dakta gaba ɗaya. Na gaya mata cewa ni ba karuwa ba ce ba, kuma ni ba ni na ci kuɗinta ba, don haka ta je ta neme shi tun wuri ya biya ta kuɗaɗenta. Sai ta watsa min harara ta ce, ke ba karuwa ba ce ba, to ina iyayenki, ina mijinki, uban me yasa kika baro gidan iyayenki da gidan mijinki kika shigo duniya? Sai kuma na yi shiru na kasa ba ta amsa. To menene amsar tawa? Na kashe mijina, 'yan sanda sun kama ubana, shi yasa na gudu. Ta sake tambaya ta, kuma da kika ce baki ci kuɗi na ba, wannan lissafin uwarki ce ta ci? Ta faɗa tana nuna min wani dogon list ɗin again. Lissafi ne na tun daga ledar da take shimfiɗa a ɗakin har zuwa kajin da muke ci da daddare. Komai da kuɗinsa a jiki. Amma wannan bai kashe min baki ba. Na ce ai ba ni na roƙe ta ba, don haka babu uban wanda zai sa in biya. Ban yi wata wata ba sai gani ne ta saka hannu ta ɗauke Humaira, wadda tunda muka fara hayaniyar ta maƙalƙala ƙafafuwana tana hawaye. Dama kullum kamar tsoron Ladi take ji saboda ƙatuwar muryarta. Aiko tana ɗaukan ta ta ɓara baki tana neman shiɗewa. Amma Ladi ta fice da ita tare da rufe ƙofa tana cewa a bakacin kuɗi na. Ihu nake ina jijjiga ƙofa da taga ina cewa ta bani ƴata. Ina jiyo kukan da Humaira take yi kamar ana cire ranta. Sai da ta tabbatar na jiga ta sannan ta zo ta taga ta ce, za ki biya ni kuɗi na ko ba za ki biya ni ba? Babu musu na ce zan biya. Ta buɗe ƙofa ta jeho Humaira ta ce yau da daddare na farko zai zo. Ta mayar da ƙofar ta rufe. Na jawo ‘yata na rungume muna sauke ajiyar zuciya. Menene abin yi? Yanzu abin da dakta ya min kenan dama. Ashe siyar da ni ya ban sani ba. Mene mishi a rayuwa? Wacce irin muguwar ƙaddara ce ta haɗa ni da shi? Sai a lokacin da tuna babu ruwan ƙaddara, ni na jawo shi da kaina. Farko sanda ya zo gidanmu ba guri na ya zo ba, gurin ki ya zo, yaya Aisha. Amma a lokacin gani nake kamar wani babban alkhairi ne ya taho zai same ki, don haka ne sauri na riga ki zuwa na karɓa. Ni na jawo masifa da hannuna. Duk abin da ya faru da ni, ni na siya da kuɗina. Na lissafo kamannin mutanen da na ga suna ba wa Ladi kuɗi. Nan take na ji amai ya taso min, na shiga toilet na yi ta amai sannan na wanke fuskata na fito. A raina na yanke shawarar ba zan zauna ba, gwara in fita in gwada sa'arta ko zan samu wani gari da ya taimaka min. Ai akwai mutane na gari a duniya. Na tuno da ke, kina cikin mutane na garin da na sani a rayuwata. For the first time tun bayan rabuwarmu, I wondered ko a wanne halin kike ciki. Na yi tunanin in kai Ladi ƙara gurin police, amma sai na yi saurin canza shawarar. Ni da ake nema ruwa a jallo, ni da na yi kisan kai, ina ni ina 'yan sanda? Na harhaɗa mana 'yan kayayyakinmu na zauna jiran dare ya yi. Ranar Ladi ko abincin rana bata kawo mana ba. Allah ya so da akwai sauran bread na ba Humaira, ni kuma na zauna haka. Abin da na manta da shi a lokacin shine, shi gidan daga magariba ne yake a cike har tsakiyar dare. Don haka magariba tana yi na ga an zo an kafa kayan kiɗa. Masu kayan maye sun zo sun fara baza kayansu. Hajiya Ladi ta ɗauko kujerarta ta dasa a ƙofar ɗakina. Jama'ar ta suka zagaye ta, shikenan ta faru ta ƙare. Babu maganar fita kuma. Yunwa ta fara isar Humaira, ta fara yi min rigima. Na samu ne mata wanka na lallaɓa ta na kwantar da ita, sannan na yi alwala na fara jera sallah. Taimakon Allah nake nema, amma kuma in na tuno yawan zunubai na sai in ji kunyar roƙon Ubangiji taimako, dan ban tuna da shi ba sai yanzu. Ina ji aka buɗe ƙofar aka shigo. Tun daga inda nake na ji irin warin da yake tashi daga jikinsa. Warin da ta haɗe da warin kayan maye. Na juya ina kallon sa, fuska ta sharkaf da hawaye, na ce ka ji tsoron Allah kar ka taɓa ni. Ya ce ke tsoron nasa ne yasa kika aikata abin da yasa kika bar gida? Khadija ta yi shiru tana kallon hannunta, ba za ta iya kallon Aisha ba saboda zuciyarta za ta iya bugawa, ta ci gaba. Ranar a toilet na ƙarasa daren. Na yi wanka ya fi a ƙirga, na yi kuka har babu hawaye a idona. Da sassafe Humaira ta fara kukan yunwa, na ɗauke ta na fita. For the first time na samu Ladi a ɗakinta. Ne mata maganar abinci sai cewa ta yi baki gama biya na bashi ba zan ƙara miki wani. Ai na daina ciyar da ke kuma, ki fita ki je ki nemi abinci da kanki. Har na jiya zan fita ta ce kuma na saka mutane su saka min ido a kanki. In har kika yi ƙoƙarin guduwa ba tare da kin gama biya na kuɗi na ba sai na haɗa ki da 'yan sanda. Duk abin da za ki yi ki, amma iyakacin ki unguwar nan, da zarar kin yi ƙoƙarin fita za a dawo min da ke. Maganar 'yan sanda ta sa ciki na ya juya har Ladi ta gane na tsorata. Ta yi murmushi kai amma ta fahimci ina da case da 'yan sanda. Wajen gidan na fita na tsara ina kallon yadda kowa yake harkokinsa.
Na lura anguwar gaba ɗayanta ba anguwar mutanen kirki ba ce ba. Saboda duk inda na kalla sai in ga daga masu shaye-shaye sai 'yan daudu masu siyar da abinci sai matan da kallo ɗaya za ka musu ka fahimci karuwai ne. Ban ga wata mace mai hijabi ko wani namiji mai hula a kansa ba. Wa zai taimaka min da kuɗin da zan siya wa yarinyata abinci? Ni ma kaina yunwa nake ji. Na hango wata mata tana ta suyar wainar shinkafa. Babbar mace ce, amma daga ganin ta tsohuwar 'yar bariki ce. Irin jibga-jibgan matan nan da tashi ma da ƙyar suke yi. Na ƙarasa gurinta na gaishe ta, ta amsa ba tare da ta kalle ni ba. Na durƙusa a gefe na ce, don Allah ko zan iya samun bashin abinci mu ci ni da yarinyata? In na samu kuɗi insha Allah zan biya ki. Ta watso min harara da niyyar aiko min da zaki, amma sai na ga ta fasa tana kallo na ta ce, sabuwar yarinyar Ladi ce ai. Na ɓata rai na ce, ni ba yarinyar ta bace ba. Ta yi dariya ta ce, in dai har kina gidanta ke yarinyar ta ce, wannan kin naki sai ta tsotse shi ta tabbatar ba ki da mamora sannan za ta rabu da ke. Ta kalli Humaira ta ce, me ya kai ki shigowa bariki da ƙaramar yarinya irin wannan? Na ce, ni ba bariki na shigo ba, ni ba karuwa ba ce ba. Ta ɗauke kanta ta ci gaba da ayyukanta sannan ta ce, kowa da haka ya fara. Kowa kika tambaya ƙalilan ne suka fito daga gidajensu da niyyar karuwanci. Yawancin mu laifi muka yi a gida muka gudu, muna neman mafaka. Waɗansu auren dole aka yi musu suka yi tunanin gwara su shiga duniya. Waɗansu kuma rashin gata ne yasa suka fara zaman kansu. Waɗansu mummunar ƙaddara ce ta faɗa musu. Amma duk mun haɗa abu ɗaya, duk muna buƙatar abincin da za mu saka a cikinmu ne. Duk muna buƙatar shimfiɗar da za mu ɗora kafaɗunmu, muna kuma buƙatar kayan da za mu saka a aljihunmu. Babu kuma wanda zai taimaka mana da wannan. Ita duniya da kike ganin ta yanzu kowa kansa ya sani. Ko a tsakanin 'yan uwa ma ba taimakon juna ake ba ballantana bare. To ya za mu yi? Dole mu siyar da abin da muke da shi don mu rayu. Amma rayuwarmu ba irin ta sauran mutane ba ce ba. Rayuwarmu rayuwa ce mai cike da wulaƙanci, ƙasƙanci da tozarci. Daga ran da kika shigo bariki to duk wata daraja taki ta ƴa mace kin zubar da ita. Babu wanda zai kuma kallon ki da mutunci. Da a ce matan da suke gidajensu sun san ko menene a cikin bariki da ko me za su yi a gida, ko me za a yi musu da ba za su baro gidajensu ba. Amma ba ka sanin menene a cikinta har sai ka shige ta. In kuma ka shige ta shikenan ka gama da rayuwar 'yanci. Ka ɗaga wa kanka tambarin da har abada ba zai gogu ba. Tambarin karuwa. Ta juyo tana kallo na cikin ido ta ce, tun kafin lokaci ya ƙure miki gwara ki san inda dare ya miki. Cikin sanyin jiki na ce, Ladi ba za ta bar ni in tafi ba, ta ce sai na biya ta kuɗaɗen da take bi na. Ba ta kuma cewa komai ba, ta ci gaba da kula da customers ɗinta. Duk wanda aka zuba wa abinci sai Humaira ta bi shi da kallo tana miƙa hannu tana gwarancin a bata ta ci. Na ga abincin yana neman ƙarewa na ce, wallahi zan biya ki, don Allah ki bani. Ta yi min kallon wulaƙanci kamar ba ita ta gama min nasiha yanzu ba ta ce, ba ki gama biyan Ladi nata bashin ba, za ki karɓi nawa. Da me za ki biya ni? Na shiru don na san ba ni da komai. Ta ce, sai dai ki bani jinginar wani abu. In kin biya ni kuɗi na in baki kayan ki, in baki biya ni ba kuma abin ya zama nawa. Haka na tashi da sauri na koma ɗaki na ina neman abin da zan bata. Na ɗauko wata doguwar riga a cikin kayan da dakta ya siya min sanda muna hotel na taho da sauri na kawo mata. Da sauri ta warce ta cusa a cikin bakon kayanta da take gefe. Sannan ta zuba min waina da miya har da nama. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar min har tsawon sati ɗaya. Kullum da daddare sai Ladi ta aiko namiji ɗaki na ya kwana da ni. Haka suke zuwa min babu ƙaƙƙautawa babu lallaɓawa sai nuna zalunci da mugunta da fin ƙarfi. Ai kuɗinsu suka biya suka siya. A cikin satin nan gaba ɗaya na fita hayyacina. Na yi kuka tamkar idanuwana za su tsiyaye. Na yi nadamar barin gida ya fi cikin carbi. Ban san cewa nadama tana gaba ba. Kullum ina karɓar abinci sau biyu a gurin Jummai mai waina. A ranar da sati ya cika ne na je da safe da niyyar karɓar abinci sai ta watsa min harara ta ce, sai dai ki kawo wani abun kuma kuɗin rigar ki sun ƙare.
Na ji kamar in fashe da kuka, to ni mai zan bata yanzu? Dama kayan set uku ya siya min kuma na bata ɗaya, sauran biyun su nake samu nake sakawa. In na bata kuma yaya zan yi, tsirara zan zauna ko kuwa? Na koma ɗaki na gama dube-dube na na rasa abin ɗauka. Sai na ɗauko filo guda ɗaya na fito na kawo mata, ta karɓa tana jan tsaki haɗe da ƙunƙuni irin ba haka ta so ɗin nan ba. Amma dai ta zuba min abincin na koma ɗaki. Na saka Humaira a gaba tana ci, ni kuma na zuba tagumi ina kallon ta ina tunanin menene mafita. Na farko in na ce zan gudu ma ina za ni? In ina da gurin gudun ma kuma ina na ga kuɗi? Da a ce ma ni kaɗai ce babu Humaira da abin sai ya fi zuwar min da sauƙi. Ina haka kawai na ji sallama an shigo min ɗaki. Wata mata za ta yi kusan sa'ata ko kuma ta girme ni da kaɗan. Kyakkyawa ce ba laifi amma fuskar nan ta sha bilicin ga uban atat a kanta. Na bi ta da kallo kawai don babu wadda ta taɓa kula ni a cikin matan gidan ballantana har a shigo man ɗaki. Ni gani nake ma kamar haushi na suke ji. Ta zauna akan sallaya tana shafa kan Humaira ta ce min sannu ko na ce mata yawwa. Ta ce ni suna na Bara'atu amma ana kira na da 'yar Luwai.
Ke ya sunanki? Tunda na zo gidan sai yau aka taɓa tambaya ta sunana. Kai sai na ji hawaye ya taho min, na sauri na goge su, na ce sunana Khadija. Da sauri ta ce Kubra, sunanki Kubra daga yau. Ta sake cewa na ga kin fita ɗazu da fulo, ina kika je? Na ba ta labarin yadda muka yi da Jummai, ta ce dama bawa mai baki bashi a anguwar nan. Amma ina kuɗaɗen ki, kuɗaɗen da masu zuwa gurin ki suke baki? Nan ma ne mata bayanin yadda muka yi da Ladi, ta nan naɗo a ta ɗora, ta ce amma matar nan bata da mutunci. Kuma shine ko abinci ba za ta rinƙa siya miki ba. Kin san ko irin kuɗaɗen da take karɓa akan ki kuwa? To in gaya miki, tunda kika zo gidan nan kasuwar sauran matan gidan nan duk ta yi ƙasa saboda ke. Jiya kin ga uban kuɗin da na ga Alhaji Ɗanliti ya bata kuwa? Kuma na san naki ne. Na gyara zama na ce mata to yanzu ya zan yi da ita? Ta ce buɗe idon ki zaki yi ki jera mata rashin mutunci. Ki nuna mata kin yarda zaki yi abin da ta ce ɗin, but on your own terms. Ba kowane ɗan iska da gajaza take kawo miki ba, sai wanda kika zaɓa. Sannan duk kuɗin da za a bata a gaban ki za a bata, kuma sai dai ku raba biyu. Ta gaya miki adadin kuɗin da take bin ki ɗin don ku rinƙa lissafi tare yadda za ki sani in kin gama biyan ta. In sun baki abin da suka baki kuma, in kin zo ɗaki sai ki ƙara tatsar wani abu a gurin su. Yadda suke ɗokin ki ɗin nan, duk abin da kika ce wallahi baki za su yi. Ki samu abin kula da kanki da yarinyar ki. Ta miƙe ta je bakin ƙofa ta ce in kina nema na, duk wanda kika ce ‘yar Luwai zai nuna miki ne. Sannan abu na ƙarshe, wannan yarinyar ki canza shawara a kanta. Ki san yadda za ki yi ki mayar da ita gida, in ba haka ba kamar yadda aka rufe ki ran nan a ɗaki aka turo miki namiji, ita ma wata rana haka za a yi mata a gaban idon ki ta buɗe ƙofa ta fita. Na sauke ido na kan Humaira da ta gama cin abincin da take wasan mota da marfin kwanon. Maganganun ‘yar Luwai suna min yawo a kaina, zuciyata tana ɗaukar dukkanin shawarwarinta. Wato da gaske na zama karuwar kenan, tun daga har ina tunanin fara ciniki da maza. A zahiri hakan yana nufin ƙarshen rayuwata kenan. Babu wata daraja, mutunci ko martaba ta ‘ya mace da ta rage min. Ba da wani abu da ya rage min a duniya. Ba iyaye da ba dangi ba miji, sai ‘ya sai Humaira. Na tuna da wata magana ta Kamal. Ya taɓa gaya min lokacin da na ce zan zubar da cikin Humaira. He said I was a bad daughter, bad sister, bad wife and I was going to be a bad mother. So far duk abin da ya faɗa daidai ne. Dan na san Umma har ta bar duniya ba ta taɓa jin daɗi na ba. Abban da ya shagwaɓa ni ya ɓata na ƙarshe ƙarfen ƙafa na zame masa har na iya tsallakewa na tafi na bar shi a hannun 'yan sanda saboda tsabar son kaina da ya yi min yawa. Ke sista ɗin tawa sai da na kai ki gadon asibiti saboda baƙin ciki. Shi kuma mijina lahira ma na aika da shi baki ɗaya. Amma ina da chance guda ɗaya, Humaira. I'm going to be a good mother to her. Duk abin da zan yi daga ranar zan yi shi ne for her survival, saboda ta samu rayuwa mai kyau. Ta yi ilimi, ta zama wata abar a rayuwa. Maybe ma ta zama doctor kamar yadda na saka ran zama. Amma ba zan mayar da ita gida ba kamar yadda 'yar Luwai ta ce. Ita kaɗai ta rage min a rayuwata kuma ba zan raba da ita ba. Ba zan bari ta taɓa sanin cewa ni na kashe mahaifinta ba. Ballantana ta tsane ni. Kuma I will never let any man near her. I will never let any man touch her. Ba zan bari maza su mayar da rayuwarta irin yadda suka mayar da tawa ba, never. Da kaina na fita neman 'yar Luwai don ta ƙara bani waɗansu shawarwarin. A lokacin ne mata maganar dokta da duk abin da ya min. Ta gaya min ta san shi, ashe ya taɓa ɗaukar ta ita ma. Kamar wasa sai kawai na ga ta ɗauko waya ta kira. Ta ce ga ta tana son magana da kai, ta miƙo min wayar. Sai kawai na ji na kasa magana, shi ma ɗin shirin yayi. Daga dukkan alamu ya gane ni ce. Mun jima a haka kafin na ce masa Allah ya isa tsakanina da kai. Abin da duk kai min sai Allah ya saka min. Sai kawai na ji ya yi dariya cikin nishaɗi ya ce Allah ya isan ki ba za ta bi ni ba Khadija, ni na jawo ki. Da ƙarfi na na saka na kawo ki a inda kike yanzu. As far as I know kwaɗayinki ne ya kai ki. Shi kuwa kwaɗayi dama an ce mabuɗin wahala ne. To gashi kwaɗayinki ya buɗe miki wahalarki. Ya sake dariya ya ce wai da gaske ke kin ɗauka aurenki zan yi? Haba Khadija, in aure ki kuma in ce na aure me? Bayan duk abin da nake nema kin riga kin bani, mai ya rage kuma? Hawaye suka zubo min, na ce insha Allah abin da kai min sai an yi wa ‘yarka. Sai ka ji abin da iyayena suka ji. Ya sake dariya ya ce ba ni da ‘ya. Na ce matarka. Ya ce ba ni da mata, matan da na aura su uku ne, kuma su ma duk waɗanda na yi sha'awa suka iya yarda ne sai in aure su, in na gama biyan buƙata ta in sake su. Kar ki yi maganar uwa saboda uwata ba ta duniya, so mungun bakin ki kanki zai koma. I have only a son guda ɗaya. Shi kuma ya miki nisa daga ke har duk wata mace irinki. Na ce ko ma menene kake takama da shi? Ka sani cewa this is not the end. I'll be seeing you one day and it is going to be the worst day of your life. Daga ranar rayuwata ta canza. Yes, I was forced into prostitution, but I accepted it.
Saboda a lokacin ina ganin ba ni da wani option ɗin bayan wannan. Kuɗi nake samu sosai a hannun maza ina tarawa. Na gama biyan Ladi kuɗaɗen ta gaba ɗaya, don haka babu haɗina da ita sai kamashin da ake bata duk ƙarshen wata. Ba na barin Humaira ta je ko ina saboda ni a ganina wannan shine protection ɗin da ya kamata in bata daga sharrin maza. Na manta cewa mazan nake kawowa har ɗakin da take. Kuɗi nake tarawa, wai ni so nake in tara kuɗin da zai isa in saka ta a makaranta. Na ɗauka kariya nake bata, ban san cewa destroying ɗinta nake ba. Har sai da ta zama too late. I had to take her away. Da asusuba ranar nan. Aisha ta ce, "A ranar da kuka tafi, a ranar Abba da Kamal suka je garin neman ku." Khadija ta kalle ta da sauri ta ce, "What?" Aisha ta kiɗa kanta ta ce, "Yes. Wani abokin Kamal ya ganki a garin ya zo ya faɗa. Kamal da Abba suka tafi, washe gari sai suka tarar kin gudu a ranar. At first time, mun ɗauka kin fahimci za a zo neman ki ne. Gaba ɗaya sai aka gaya mana abin da ya faru akan Humaira, wanda shine abin da ya sa kika tafi." Khadija ta saka hannu biyu ta dafa goshinta tana jujjuya kanta. Sanda ta ɗago kanta, maimakon hawaye, murmushi akan fuskarta ta ce, "You know what, Yaya Aisha? God is real amazing. It is amazing yadda destinies ɗin mutane suke a rubuce daki-daki, yadda babu yadda za a yi mutum ya wuce ƙaddararsa, yadda kundin ƙaddarorinmu suke daban-daban. Shekara ta 6 a Gujungu, Allah bai bani ikon guduwa ba sai ranar da za a zo nema na. Ubangiji ya san cewa da na zauna mun haɗu da Kamal da zan koma gida. Zan san cewa babu hukuncin kisa a kaina, zan kuma san cewa Humaira ba za ta tsane ni saboda na kashe babanta ba. Amma Allah bai rubuta cewa wahalata ta ƙare a ranar ba. Ya rubuta dole sai na je Lagos, na ƙarasa ɗaukar darasin rayuwa. Ya rubuta sai Humaira ta sha wahala a can, kuma sai ta zauna a duk gidajen da ta zauna riƙo, sai kuma ta haɗu da duk mutanen da ta haɗu da su. Ni kuma sai na zauna a prison, sai na koma yadda nake a yanzu, sannan zan dawo gida. Shi yasa Allah ya sa muka yi saɓani da su a ranar. Na zaɓi Lagos saboda abubuwa uku. Na farko, ba ni da kowa a can, zai yi wuya in haɗu da wani wanda ya san ni. Na biyu, babban gari ne da akwai opportunities da yawa a garin. Na uku, saboda ƙawata 'yar Luwai, wadda a lokacin shekarunta 3 kenan a can. Ta kafa kanta sosai da sosai. Amma da na je garin sai na ƙi zama a gurinta saboda tun ranar da na tabbatar da destroying rayuwar Humaira nake yi, a ranar na yi wa kaina alƙawarin na daina karuwanci. Ashe duk wanda ya tuba ba don Allah ba, to da shi da wanda bai tuba ba duk ɗaya. Lokacin ban samu wannan ilimin ba sai daga baya. A cikin shekarun mu 2 na farko a Lagos, ni kaina ba zan iya ƙirga yawan gidajen da muka zauna ba, ba kuma zan iya ƙirga yawan sana'o'in da ayyukan da na yi ba. Kuɗin da na daɗe ina tarawa Gujungu babu inda ya je min. Kuɗin haram ne, babu albarka a cikinsa kwata-kwata. Ni kaina ba zan iya lissafa takamaimai ga abin da na yi da shi ba. Ni ce aikatau a gurin masu siyar da abinci, ni ce aikatau a gidajen masu kuɗi, ni ce aikin nanny a makarantun yara, amma duk babu inda aikin yake ɗorewa. To ba iyawa ne ba, sai nakan tuna da sanda kike tashi da asusuba ki shiga kicin, ki girka mana abinci, ni kuma ina kwance ina bacci. Da kuma lokutan da kike gyaran gidanmu fes-fes, ni kuma ina kwance a kujera ina chatting. Na tabbatar da a ce ni ce na iya abinci irin yadda kika iya, da labarin rayuwata ya canza. Da ba zan koma ruwa cikin karuwanci ba, saboda gudun kar in koma har siyar da ruwa a danja sai da nai. Amma ina, kuɗin haya ya gagare ni, kuɗin makarantar Humaira ya gagare ni, da ƙyar nake samu in ciyar da mu, sutura ko sai a hankali kawai, sai dai in bashi yayi min yawa in haɗa mana kayan mu cikin dare mu gudu mu canza sheƙa. Haka wata rana aka kore mu daga wani gida, irin korar wulaƙancin nan. Gashi lokacin ba mu da ko ƙwandala, haka muka kwana a gefen titi da kayanmu. Mutane suna wuce mu amma babu mai taimaka mana. A lokacin ne na yanke shawarar komawa ruwa. Na kira 'yar Luwai, wadda a lokacin take amfani da sunan Madam saboda gawurtar da ta yi. Daga lokacin wahalar mu ta ƙare, karuwancin Lagos ba irin na Gujungu ba ne. Ba don wannan kuɗi ake samu sosai, musamman ma in kina da kyau da kuma gogewa a harkar. Nan da nan na goge, nan da nan sai gashi ana rububina saboda kyau na. Kyauta kuwa kamar banza. As long as zan ba su abin da suke so, to ko babu abin da ba za su yi min ba. Wani lokacin sai in tuna da sanda muke kwana da yunwa babu mai taimaka mana saboda Allah. Sosai na saka doka akan yarinyata. Ko kallonta ban yarda wani ya yi ba, ballantana har ya yi mata magana. Kusan ko da yaushe in dai ba ta makaranta to tana ɗaki don ba ta fiye zama a waje ba. Lokacin ta ƙara wayo sosai, wani irin girma take yi na ban mamaki, kuma na san ta san me nake aikatawa. Amma ba ta taɓa yi min maganar ba. Sai dai ni kaina na san cewa akwai ranar ƙin dillanci. A lokacin ne na haɗu da Ojo. Bayarabe ne kuma ƙazamin mai kuɗi ne. Don haɗuwarmu da shi ta farko ya min kyautar mota. Ya so ni sosai ta yadda duk abin da na ce masa baya tsallakewa.
Ganin banza ta faɗi ya sa an tattara mana kayan mu muka koma gidansa da zama. Nan ne 'yan makarantar da tafi kowace tsada a wannan ɓangaren na saka Humaira. Ƙaton gida ne da shi kuma part guda ya ware min. Na saka min komai kuma ya ajiye min 'yan aiki. Amma kuma fa ko da yaushe yana manne da ni kamar cingam. Don kafin in zo gidan na san cewa he is into something bad. Amma ban san how bad ba sai da na shiga jikinsa sosai. Babu abin da baya yi. Robbery, drug dealing, kidnapping, blackmailing, scamming. Kai, duk wani criminal abu to yana ciki. Amma sai son zuciyata ya hana ni rabuwa da shi. Kullum gaya wa kaina nake yi cewa na ɗan lokaci kaɗan ne. Zama zan yi da shi na ɗan lokaci kaɗan in tara abin da na tara, Humaira ta samu background ɗin karatu mai kyau, sai mu rabu da shi mu ci gaba da rayuwarmu. Amma ina, in an yi rubutu ba a gogewa. I hated Humaira. Tun farkon zuwan mu gidan na san jininsu bai haɗu ba. Wannan yasa ba na bari su shiga harkar juna kwata-kwata. Kawai sai cewa ya daina biya mata kuɗin makarantar da take. Wai ya yi tsada da yawa. Bayan na san kuɗin ba komai ba ne ba a gurinsa. Ni kuma na ce ba zan cire ta ba tunda she was doing excellently good. Kuma duk abin da nake yi dama don karatun nata nake yi. Wannan ne ya fara rura wutar rigima tsakaninmu. Na fara shirye-shiryen barin gidan. Kuɗi muka haɗa ni da madam muka gina ƙaton gida muka zuba duk abubuwan buƙata tamkar gidan wasu hamshaƙan masu kuɗi. Na fara ɗebe mana kayanmu da kaɗan-kaɗan ina kaiwa can. Bank account ɗina kuma ina ta loda masa kuɗi. Ina ganin ai kawai gara in na ɗebi rabona in sanfe, tunda shi ma kuɗin mutane ne yake ɗiba. Ranar da muka gama kammala komai na gidan, a ranar ne muka shirya party da mu da close friends ɗinmu. Ranar wani irin nishaɗi nake ji a raina, ina ganin kamar komai ya zo ƙarshe. Kuɗin da na tara ya ishe ni in buɗe business, in ci gaba da kula da 'yata, in ba ta kyakkyawar rayuwa. Ina ganin na yi bye-bye da karuwanci. Haka ɗin ne kuma. A ranar ne bye-bye da karuwanci. Ranar a gidan muka kwana gaba ɗayan mu. Dama madam ta kwana 2 a gidan saboda wata rigima da take ciki. Washe gari weekend ne dama, sai a ranar na tafi gida. Saboda na san Humaira ranar suna Islamiyya kuma kusan wuni suke yi a can. Don haka ko da na leƙa ɗakin ta ban ganta ba, ban damu ba. Na tafi ɗaki na kawai na shiga wanka ina tunanin yadda
rabuwarmu da Ojo za ta ƙarke. Na san cewa son da yake min ya ɓata lokacin shi da dama.
Soyayya tun ba ta gaskiya ba ce ba, ta sha'awa ce, ai babu inda za ta je. Ina ƙoƙarin fara wankan na ji an banko ƙofar toilet ɗin an shigo. Na ga Ojo ya yo kaina a fusace kamar mayunwacin zaki. Yana zuwa ya danƙi gashi na ya murɗe, yanji kamar zai cire tare da ƙwaƙwalwata. Na kwaɗa ihu amma babu mai ceto na. Ni duk a tunanina ya samu labarin gidan da na gina da shirye-shiryen tashin da nake yi shine zai yi min hauka. Amma sai yanzu ya ce, "Where is she?" Na tambaye shi wa yake nema, saboda ni ko kaɗan ban kawo Humaira a raina ba. Dan na san ko maganar ta ba yi yake yi ba. Sometimes gani nake kamar ya manta tana gidan. Bai amsa min tambaya ta ba sai buga da ya da jikin bango. Na faɗi ƙasa ya fara bal da ni kamar Allah ya aiko shi. Ta ko ina duka na yake yi. Ojo ƙaton mutum ne ƙaƙƙarfa, don haka ba ƙaramin da kuwa ne ba. Gani nake babu kashin da bai karye a jikina ba. Jini kan babu ta inda baya fita daga jikina. Gani nake kwana na ya ƙare a lokacin. Tunanina ɗaya shine Humaira, menene makomar tata rayuwar in babu ni? A iyakacin sani na ban taɓa gaya mata daga inda muka fito ba, ballantana ta koma gida. Ban taɓa gaya wani ba a duniya sai madam. Sai dai mun laga-laga ya ga da ƙyar nake numfashi sannan ya rabu da ni. Ya ja ni a ƙasa kamar mushen akuya ya fita da ni har waje. Ya kai ni wani ɗaki da yake da shi a ƙarshen gidan, tunda nake ban taɓa shiga ɗakin ba. Ina zargin mutanen da yake kidnapping yake ajiyewa a ɗakin, ni kuma ina ganin ba business ɗina ba ne ba. Don haka ban taɓa shiga ba. Yau sai ga ni a ɗakin a matsayin kamammiya. Ya sunkuyo daidai fuskata ya nuna min kansa, sai a lokacin na lura da ciwon da yake kwance a kwalkwal ɗin kansa. Ya ce, "'Yarki ce ta ji min wannan ciwon, rodi ta kwaɗa min a ka. Tukuicin duk abin da na yi muku a rayuwa." Ina jin haka na tuna da cewa na ba Humaira rodi na ce duk wanda ya shigar mata ɗaki ya yi ƙoƙarin taɓa ta, ta kwaɗa masa a ka. To me hakan yake nufi kenan? Ojo ya shigar mata ɗaki ya taɓa ta? Nan take na ji duk ciwon jikina ya warke, na fara jera masa tambayoyin me ya mata. Ina kallon sa. Ta tsaya da maganar ta, ta kifa kanta a bayan kujera ta rinƙa rusa kuka tamkar babu gobe. Aisha ma kukan take, sai da ta gaji dan kanta sannan ta bari ta ce, "My poor innocent baby, ta yaya zan ga laifin Humaira in ta ce ba za ta yafe min ba? Babu irin zagin da ban yi masa ba. I keep repeating, 'I will kill you, I will kill you,' sai kawai ya ɗauko wata ƙaramar wuƙa a aljihunsa and he gave me this." Ta faɗa tana nuna ƙaton tabon da yake kwance a fuskata. Ta ci gaba ya ce, ya ga kyan da nake taƙama ina da shi, shi yasa nake ji na sama-sama. Ya gaya min cewa Humaira ta gudu amma ya tura a nemo ta duk inda take. Kuma in ya same ta zai kawo ta gabana ya sake raping ɗinta sannan ya kashe ta a gaban idona ya ga yadda zan yi.
Duk addu'ar da ta zo bakina yi nake yi. Fata na ɗaya, kar Allah ya sa a ga Humaira. Saboda na san duk abin da ya ce zai yi ɗin to da gaske yake. Na yi nadama a lokacin har ban san iyakacinta ba, amma Hausawa sun ce kowa ya tuba don wuya ba lada. Ina nan a kwance cikin jini sai ga masu neman Humaira sun dawo. Babu Humaira, amma sun kamo Madam. Ta share hawayenta, jikinta har karkarwa yake, ta ce, "He tortured her a gabana, wai sai ta gaya masa inda Humaira take, wai an ce masa an ganta ta shiga gidanta." Ta rinƙa rantsuwa akan ita bata ga Humaira ba, amma ya ƙi rabuwa da ita har sai da ta kusa fita hayyacinta. Tsananin wahala ya sa ta gaya masa zancen duk kuɗaɗensa da nake ɗauka ina ɓoyewa, da gidan da muka gina, da muna shirin guduwa daga gidansa. Ran shi ya ɓaci sosai. Kawai sai ya ɗauko bindiga a aljihunsa ya nuna ni kamar zai harbe ni, sai kuma ya juya ta zuwa kan Madam ya harbe ta. I close my eyes. Ina jiran in ji ni a lahira, sai cewa ya ba zai kashe ni ba. Not then, sai ya kamo Humaira ya kashe ta a gabana tukunna. Ya ɗauko kaya ya cire min na jikina ya canza min, sannan ya tafi da ni falo. Ya zaunar da ni, ya zauna yana kallo na, wai jiran Humaira yake yi. Ya san she will come back for me. Kuma so yake in ta zo ta ganni a zaune saboda kar ta yi tunanin wani abu.
Ba ni da wani ƙarfi saboda ciwuwukan jikina, amma ko a jikinsa, jira kawai yake yi. A haka aka yi magariba. Har duhu ya fara shigowa Humaira bata zo ba. Kawai sai muka ji harbe-harbe a waje. I was beyond care a lokacin. Ina jin sai ya tashi ya fita da sauri, aka yi ta harbe-harbe sai ga police sun shigo falon. Wani daɗi na ji ya kama ni, ina ganin taimako ya zo gare ni, amma me? Maimakon police ɗin su tarairaye ni a matsayin wadda suka zo ceta, sai suka fara treating ɗina as a criminal. Suka ja ni a ƙasa a wulaƙance, suka buga min ankwa, suka jefa a motarsu suka tafi da ni. Sai daga baya na fahimci me ya faru. Ashe sanda yaran Ojo suka je kama Madam, ta yi alerting wani saurayin ta ɗan sanda, shi kuma ya je ya yi reporting. Dama kuma suna ta zargin Ojo ɗin da mugayen ayyuka, amma ba su da ƙwaƙƙwarar hujjar da za su kama shi. Yanzu kuma sun samu an kama da yawa daga cikin yaran Ojo, waɗansu kuma sun gudu, a ciki har da babban yaron sa Musti. Bayan an tafi da mu ne suka bincika gidan, sun samu drugs da arms kamar banza, sannan sun samu gawar Madam a boot ɗin wata mota ana ƙoƙarin fita da ita a je a yar. Tambayar da aka yi wa Ojo ta farko akan kisan Madam, sai cewa ni ce na kashe ta. Wai gidan da muka gina tare ne nake so ya zama nawa ni kaɗai, shine na saka shi ya kamo min ita, ni kuma na kashe ta. Ya kuma ce ni ce babbar yarinyarsa, don haka duk deals ɗinsa tare muke yi. Yaransa da yawa da suka ji azaba suka yi ta tona irin abubuwan da yake saka su suke yi da irin yawan mutanen da suka karkashe. Rival gang kuma suka yi ta turo hotuna da takardun drugs deals masu ɗauke da saka hannunsa a ɓoye. Nan dai aka tattara bayanai aka tura mu kotu. Ba ni da kowa, ba ni da komai, don suna kama ni suka yi freezing account ɗina mai ɗauke da duk abin da na tara a duniya. Gidana ma an karɓe, don haka ba ni da kuɗin ɗaukar lauya. Tunda aka kama ni babu wanda ya zo ya duba ni a cikin abokan bariki na. Yau me ya kai su zuwa balle su shafa a kansu kashin kaji? Ana bani damar yin magana a kotu, abin da na fara cewa shine 'yata tana can, ban san halin da take ciki ba. Babu wanda ya kula ballantana a ɗauki mataki a kai. Ranar da aka yi zaman kotun ƙarshe, a ranar aka yanke mana hukunci. Ojo an kama shi guilty on several murder accounts, drug dealing and robberies and several accounts of kidnapping. Aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Yaransa ma duk kowa an yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Ni kuma an wanke ni daga kisan Madam saboda samun finger print ɗin Ojo a murder weapon ɗin, ni kuma ba a ga nawa ba. Amma wannan bai wanke ni daga kasancewa associate ba, saboda mutane da suka shaida cewa ko da yaushe muna tare da shi. Sannan ga uban kuɗin da aka samu a account ɗina ba tare da ya kasance ina aikin komai ba. Ga kuma zargin cewa ni na saka Ojo ya kashe Madam. A ƙarshe aka yanke min hukuncin shekara 3 a gidan yari a maximum security prison tare da ayyuka masu tsanani. Alƙali yana gama karanta min sentence ɗina, abin da na fara tunani shine ina Humaira take, ina za ta je, mai zai faru da rayuwarta, will she ever forgive me? This day has been a bad day for him so far. Tun sanda ya tashi daga barci ya shiga toilet da niyyar yin wanka, yana kunna shower ya ji ruwan sanyi ya zubo masa. Da sauri ya kashe, ya duba ya ga ashe water heater ba ta yi. Ya kunna fitila, ita ma ya ga bata kama ba. Ya ja dogon tsaki don ya san abin da ya faru. Power unit ɗinsa ne ya ƙare. Ya kuma yin tsaki yana jin duk ransa ya ɓaci. Wai me yasa abin nan baya yi wa mutum alarm ne in ya kusa ƙarewa?
Wani ɓarin na zuciyarsa ya gaya masa da kana da mata ai da ta taya ka dubawa. Ya sauran kawar da maganar daga ransa. Dole haka ya kwakwara ruwan sanyin ya fito yana karkarwa. Da sauri ya shirya. Har zai fita ya jiyo ya kalli bedroom ɗin nasa kaca-kaca. Ya kalli agogon hannunsa ya ga already ya makara. Da ɗan sauransa ya shiga kicin ya jawo kettle da niyyar dafa tea, sannan ya tuna ba shi da wuta. Ya ƙara buga wani tsakin ya jefar da kettle ɗin ya fice. Mota kawai ya shiga, ya mai gadi ya buɗe masa gate ya fita. Yana tunanin ya tsaya a wani gurin ya yi breakfast ko kuma ya zarce office kawai ya yi oda daga can. Ya duba agogon hannunsa ya ga 8:30. Yana da lecture da student by 9, don haka dole ya haƙura da cin abincin, amma sai me? Bai yi nisa da gidan ba motar shi ta mutu. Ya yi cursing under his breath, sannan ya buga steering da hannunsa, sai kuma ya mayar da kansa ya kwantar a jikin kujera ya lumshe idonsa yana tunanin rayuwarsa. It is a total mess. Mutane suna ganin tamkar bai damu da rashin aurensa ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.